A ce kamar mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, sanata kuma tsohon minista Rabiu Musa Kwankwaso jagora, a ce yanzu kamar sa a gogewa ta siyasa da ƙwarewa ta siyasa da irin mukaramai da kujeru da ya riƙe a baya, a cewa an wayi gari an zo gabar da jagora ya hau katanga ya yi ɗare-ɗare, ya tsaya yana duba ya ga cewa APC zai shiga ko coalition zai shiga, bacin jam'iyyar NNPP ɗin nan ita kuka je kuka tsaya kuka ci zaɓe, yadda aka yi a ci zaɓe a ajiye ta a gefe, amma dai ko ba komai yanzu dai ku ne akan kujera a Kano. Ba daidai ba ne. Ni ina ganin yadda aka san shi da jajircewa, a ce kuma yau ga jagora ya hau a katanga. Gaskiya ina ga ya sako daga katangan nan, in zai shigo APC ya shigo, ba laifi ba ne kowa ya shigo, su shigo, amma su san cewa shugaban jam'iyya na ƙasa shine jagoran jam'iyya a jihar Kano.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Za mu so mu ji wai waɗanne abubuwa ne suka baka sha'awa a karan kanka kaga dacewar jam'iyyar da kai wa takara daidai wannan lokaci ka sauka ka koma jam'iyyar ka ta can baya, ko kuma a iya cewa abin nan da ake cewa angulu ta koma gidanta na tsamiya.
Na'am, to wannan kamar yadda kai tambaya ba abu ne da yake sabo ba, kuma a lokacin kamar yadda aka sani an nemi mu fito mu ba da gudunmawa, kuma muka ansa kira muka shiga jam'iyyar PRP muka je muka gwada, Allah ya yi hukuncinsa. Wannan ta sa bayan zaɓe shi shugaban jam'iyyar APC na jihar na ƙasa baki ɗaya, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya nemi da mu dawo cikin jam'iyyar APC mu ci gaba da bashi gudunmawa, musamman wannan kujera da yake kai na shugaban jam'iyya. Wannan ce ta haifar da dalilin muka koma jam'iyyar ita APC ɗin kuma wadda muke cikinta har yanzu, kuma nake tare da shi a ofishin shugaban jam'iyya na ƙasa.
Duk wanda aka gan shi a wata jam'iyya akan ce wata buƙata ce ta gan shi domin ya cika burikansa na siyasa da kuma ƙila fatan da yake na zama wani abu domin ya ce da al'ummarsa gaba. Amma daidai wannan gaɓar kai me yasa ka canja taka jam'iyyar?
Wannan gaskiya ne, kowa da dalilin da yake kai shi, kuma dalilin nan sukan sha bamban. Wasu buƙatar takara take kai su, wasu buƙatar muƙami take kai su, wasu buƙatar da karan kansu ce ta me za su samu take kai su, da kuma wadda ta fi muhimmanci wadda ita ce buƙatar maslahar al'umma, ko ba gaskiya ba. Kuma akasari za ka tarar cewa kamar yadda yayana Honorable Kawu Sumaila, sabon ɗan jam'iyyar APC da ya dawo cikinmu, ya faɗa, yawanci za ka tarar cewa jam'iyya, al'umma suna tasiri wajen dalilin da zai sa mutum ya shiga cikin sabuwar jam'iyya ko kuma wata jam'iyya da ya baro ya koma. Saboda haka ni a karan kaina, kamar yadda na gaya maka da farko da kai tambaya, shi shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda daɗin aikin da muka yi tare da shi lokacin da yana gwamna, wannan ta sa ya ga dacewar mu dawo a ci gaba domin a ci gaba da ba da gudunmawa musamman gare shi a wannan sabon kujera da yake kai, kuma wanda muka karɓa muka amsa.
Zuwa yanzu babu wani kila muradi da kake so cimma kenan a ita jam'iyyar APC?
A'a, ni ba da wani muradi da ya wuce in ci gaba da aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna ba da gudunmawa a ciki gwargwadon iko.
To amma ka kalli irin sauyin da ya ƙara ƙamari musamman a yanzu, a bayan irin ka da a baya a iya cewa gwamna ka so ka zama sai baka zama ba ƙarƙashin LP. Akwai irin su Shaban PRP, akwai irin su Shaban Ibrahim Sharaɗa wanda shi ma takarar gwamna ya nema a tasa jam'iyyar, da kuma Kawu Sumaila wanda shi ma a baya aka ga ya gwagwada jam'iyyu da dama bai nasara ba sai da ya haɗu da NNPP Kwankwasiya ya yi nasara ya zama sanata, yanzu kuma duk aka ga sun tarkata sun koma APC. Me ka fahimta ga wannan ko me zaka ce?
Na farko shi yayana Sanata Kawu Sumaila, zan maka gyara, shi yayi takara yayi nasara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Yawwa, abin da ya faru a APC matsala ce ta rigimar cikin gida, wadda kafin primary election ta sa shi a lokacin jam'iyya tana ganin cewa shi wanda yake kai, Sanata Kabiru Gaya, take ganin shi ya kamata a sake ba dama, shi kuma yake ganin cewa da shi da jama'arsa suke ganin ya kamata a samu sauyi a yankin nasu na Kano ta Kudu, wanda hakan ne dalilin fitarsa daga jam'iyyar APC. Kuma kaga da ya fita ya je waje jam'iyyar, ai yayi nasara. Saboda haka shi ka iya cewa magana ce ta primary election ta fidda shi daga cikin gida, ko ba gaskiya ba. Kuma magana ta biyu, ko kamar shi Honorable Sha'aban Sharaɗa ka faɗa, shi ma hakan take, kamar yadda na fita na gwada, shi ma ya fita ya gwada ɗin, kuma yanzu ya dawo cikin jam'iyyar ta APC. Kawai bambancin da zan ce shine, kuma kullum abin da a siyasa nake faɗa kenan, a dinga kiyayewa, saboda yanzu alal misali ya fita daga jam'iyyar APC, tun daga kan Gandujen da Gawuna da Garo, kusan ya keta kowa, ya faɗi maganganu marasa daɗi, ya yi cin mutunci yadda yake so, ya gama ya dawo, kuma yanzu gashi inda ya zo ya tsinci kansa, ya zo ya zama siriki a cikin jam'iyyar APC. Wanda zan misali da kaina, da na fita, martaba da nake ba Ganduje ko da na bar jam'iyyarsa ta APC a wannan lokacin bata ragu ba. Na sha faɗa cewa mu'amala ta da shi ta ɗa da uba ne, kuma bata canza ba. To amma yanzu shi kamar Sha'aban ya dawo, kuma yanzu ya zo ya zama siriki a cikin jam'iyyar APC. Duk inda ya juya sai ya ga wani wanda ya keta ne ya ci mutuncinsa. Wannan haka siyasa ta gada, ya danganta ga irin siyasa ta mutum. Kuma da kamar ji yana maganar a Ganduje ya masa alkawarin adalci, to ina fatan zai fahimci bambancin adalcin. Ganduje adalcin da yake nufi shine kowa yana da haƙƙi a jam'iyyar APC, musamman a municipal, ko ba gaskiya ba. Ita ce Ganduje adalcin da yake nufi, amma ba adalcin da shi Honorable Sha'aban yake nufi ba. Alal misali na ya dawo ko yana da wata buƙata ta takara, kawai shikenan duk waɗanda suka zauna suka yi biyayya, suka gina jam'iyya, suka yi wa jam'iyya wahala, sai a ajiye su a gefe, shi a zo a ɗauke shi don ya dawo
Amma fa sai a ce 'yan kwanaki kaɗan fa yayi baya cikin wannan jam'iyya ta ko fita yayi ya dawo, me laifi dan an mai masa abubuwan da ya rasa baya?
Ba da hanyoyi da yawa da za a iya mayar masa, amma ba ya dawo ba kuma ya nuna take-taken yana son ya sake danna wasu da suka zauna a jam'iyya. Yanzu kamar baka misali, a municipal kana da manyan yayyen su irin su Mutari Ishaq, ka gani, tsohon Algon, kana da irin su Muhammad Garba, kana da irin su ga su nan manyan yayyen mu kenan da suke karamar kuma, kana da kuma zakwakuran matasa wanda yanzu suna nan suna baza capacity a municipal, kana da irin su protocol na mai girma shugaban jam'iyya Mutari Unguwar Gini, kana da tsohon shugaban karamar hukuma Faiza Alfindiki, duk a karamar hukumar nan suke.
Wai shi gani ake wai jagoran naku ne ma alƙawarin cewar in ya dawo za a iya mai masa da abubuwan.
Shi ne nake gaya maka, alƙawarin adalci yayi. Adalcin kuma shine a ba kowa dama, ba za a ce saboda Sha'aban ya shigo ba a shafe waɗancan.
Ko da ya fi su nagarta?
Ko da ta ina ya fi su?
Wai an ga abin da ya ayyana lokacin da yana wakilcin karamar hukumar a majalisar tarayya.
Magana ce ta su ka ba su damar kaga ba su yi ba, ko kuma yanzu wadda lokacin da suka samu damar su ba su yi ba. Magana ake ta adalci, shine a bar kowa ya je shugabannin jam'iyya da delegates su yanke hukunci na municipal. Ni dan Nasara ne, ba municipal ba, ina fata dai wannan shine adalcin. Ina kira zaton dai wani adalcin Ganduje da yake nufi kenan, ba irin adalcin da shi yake so ba a sauke wasu shi a dora shi. Wannan ba adalci ba ne.
Yanzu idan mutum ya ga misali an tara wasu da suke da wata buƙata, ya ga ya fi su nagarta ko zai fi su abin da ya kamata, akwai laifi kenan da ya fito ya bayyana?
A wanne sikelin aka sa aka ce su ba su da nagartar da za su yi wannan aikin? A wanne sikeli aka sa aka ce shi kadai ne shafaffen da man municipal da zai iya fidda wannan aikin? Kaga ai wannan shaci faɗi ne. Kujera ce ya riƙe ta, su ma a kujerar da suka riƙe sun ba da gudunmawarsu gwagwado, to kuma in aka ba su ta gaba da wadda suka riƙe, za su ba da gudunmawarsu wadda ta tara wadda ya bayar. Ko kuma suka je suka yi akasin haka, al'umma municipal suna da damar da za su ce Mun gwada kuma ma ba mu gani ba.
Amma da wanne sirri ko kuma kamar da wasu ke faɗa cewar da wanne irin surkulle kuke amfani a jam'iyyar APC wurin ganin kuna ta karɓe 'yan sauran jam'iyyun adawa, ciki ma har da madugun Kwankwasiya na jihar Kano, ana ganin za su dawo jam'iyyar taku?
So wannan abubuwa ne suke ta harsashe ne na yanayin siyasar, musamman yadda yake tunkarowa 2027. Ita tsakani da Allah, opposition ko in ce jam'iyyun adawa sun nuna gazawa a ce kuna jam'iyyun adawa amma kun kasa na farko haɗa kanku, a ce gwamnonin jam'iyyun adawa suna fitowa suna cewa za su yi shugaban ƙasar wata jam'iyya. To wannan tana sa ƙafafuwan magoya bayansu su sanyi, gwiwoyinsu su sanyi, su tsallake su ga cewa to ba za su kai gaci ba, dole su wuce su dawo wala Allah APC, suna ganin cewa ita ce mafitarsu. Saboda haka ni wannan na ta'allaka shi ne kawai ga su raunin jam'iyyun adawa ɗin, wanda wannan ta sa gaskiya membobinsu suke barin jam'iyyunsu suna kuma shiga ita jam'iyyar APC ɗin.
Amma ina maganar jam'iyya da aka ji ta danno ta SDP mai alamar doki, irin wannan jam'iyyu nan gaba misali ko da an kira ku ku ba da gudunmawa domin kawo sauyi a ƙasar, za ku iya zuwa ko dai kuna APC ba girgiza?
Ita SDP, Allah na tubo, wannan dokin ai ya tsufa, ya yi sukuwar, an yi meye, duk ya zame, duk ya gama, sannan suka ce suka ɗauko shi. In banda shi tsohon gwamna mai girma Nasir El Rufai da ya shiga, ka sake ji wani jigo ya shiga? Ka ji wani mai kujera guda ɗaya da yake kan kujerarsa wanda yanzu ya shiga jam'iyyar SDP banda Kaduna? Ka ji a wani waje inda wata SDP ta yi wannan? Ai wannan alamu ne, shika-shikai ne wannan na nuna alamun jam'iyya ta karɓi ko ba ta karɓi ba. Kuma ba SDP kaɗai ba, kamar ita kanta yanzu NNPP a Kano alal misali, kaga akan doron jam'iyyar NNPP ɗin aka zaɓe su, amma daga gani duk wanda ya ga yadda siyasar su take ta yi, za ka ga cewa kamar su ma sun nuna cewa ba za su iya kai labari ba a jam'iyyar tasu, dole sai sun jingina sun rakaɓi jam'iyyar APC, ko su dawo APC ko kuma su koma su bi jam'iyyar haɗaka coalition da ake ƙoƙarin yi ƙarƙashin Atiku. Shi yasa nake cewa magana ce yanzu a ce kamar mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, sanata kuma tsohon minista Rabiu Musa Kwankwaso jagora, a ce yanzu kamar sa a gogewa ta siyasa da ƙwarewa ta siyasa da irin muƙamai da kujeru da ya riƙe a baya, a cewa an wayi gari an zo gaɓar da jagora ya hau katanga ya yi ɗare-ɗare, ya tsaya yana duba ya ga cewa APC zai shiga ko coalition zai shiga, bacin jam'iyyar NNPP ɗin nan ita kuka je kuka tsaya kuka ci zaɓe, yadda aka yi a ci zaɓe a ajiye ta a gefe, amma dai ko ba komai yanzu dai ku ne akan kujera a Kano, amma a ce kun tsaya kuna jira, maimakon ku tsaya al'ummar jihar Kano da suka zaɓe ku ku abin da ya dace, yadda in an zo zaɓe za ku sake tsaya su zaɓe ku akan jam'iyyar ku. Kun ɗauko jam'iyyar nan ba a santa ba, kun gina ta, kun yi zaɓe, kuma yanzu kuke tunanin cewa ba za ku sake cin zaɓe ba sai kun koma. Ina ga wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Ni ina ganin kamar a ce jagora da yadda aka san shi da jajircewa, a ce kuma yau ga jagora ya hau katanga. Gaskiya ina ga ya sauko daga katangan nan, in zai shigo APC ya shigo. Kuma kamar yadda aka sani, duk inda shugaban ƙasa yake, to kowa a jihar shugaban ƙasa yana ƙarƙashin shugaban ƙasa. Duk inda mataimakin shugaban ƙasa yake, shi ma za ka tarar cewa duk wani ɗan jam'iyya yana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika duk inda shugaban jam'iyya yake a jihar, kowa da yake cikin jam'iyyar nan yana ƙarƙashin kujerar shugaban jam'iyya.
A nan ba ka ganin cewar shi zai iya haƙuri ya bar masa jagoranci tun da dama can mai gidansa ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso?
Wa zai haƙura ya barwa?
Shi Kwankwason, tun da jagora ne a jihar Kano kuma ana ganin ya fi al'umma da matasa.
Shikenan sai Ganduje ya sauka daga jagorancin jam'iyya ya ba wa jagora dama? Ai ba haka tsarin yake ba. Kujera ce yanzu yake kai aka bashi, kuma an bashi ya sunan shi kwamitin NEC.
National Executive Council ko na jam'iyya da shine ƙololiyar jam'iyyar APC ya ce Ganduje ka ci gaba da zama shugaban jam'iyya, muna jin daɗin yadda kake sarrafa al'amuran jam'iyyar APC a ƙasa a jam'iyyance, saboda haka muna son ka ci gaba da riƙe har zuwa shekara mai zuwa kusan watan Mai.
Amma shi jagora fa shi zai zo da gwamna, kuma baka gani duk inda shi ma gwamna yake, kamar yadda kai magana shugaban ƙasa da mataimaki shine jagoran jam'iyya a jihar.
Gwamnan Lagos shine jagoran jam'iyya a Lagos?
Ai saboda akwai shugaban ƙasa ne.
Na'am?
Saboda akwai shugaban ƙasa.
Haka shine nake gaya maka, ai daga zaɓen daga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, ai magana kake ta kuma ya sunan shi shugaban jam'iyya. Ko yanzu a garin Akpabio, Akwa Ibom, in gwamna ya shigo wanda ana sa ran zai shigo kwanan nan, sai ka ce Akpabio yana ƙarƙashin gwamna, ai sanin president ne, shi ma kujerarsa ta kai gwamna ya zama a ƙarƙashin sa. Saboda haka idan za su shigo, kamar yadda shugaban jam'iyya dan sarki Abdullahi Abbas ya faɗa na jihar Kano, ba laifi bane kowa ya shigo, su shigo, amma su san cewa shugaban jam'iyya na ƙasa shine jagoran jam'iyya a jihar Kano. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, in sun shigo su san cewa da shugabannin jam'iyya a matakin jiha, a matakin local government, kuma ba guda ɗaya da jam'iyyar APC za ta cire saboda wani wasu 'yan ƙungiya sun shigo a ce an cire su, wai an ɗauki wani an bashi mukami, wani wai raba daidai ko raba waye, duk babu wannan. In za su shigo su shigo a matsayinsu na jam'iyya, ana karɓar kowa.
Idan sun zo su ma kar su ba ku komai kenan, gwamnatin Kano su riƙe ta, ba kwa su.
Su ma Su riƙe, mu mu riƙe shugabancin jam'iyya, su su riƙe kujerun.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ni ɗan jihar Kano ne, jihar Kano ita ce a gabana, ba ƙasa ba kenan. Ko in ce daga jihar Kano sai ƙasa, saboda haka jihar Kano ita ce mataki na farko, kowa da jihar sa yake tinƙaho. A yanzu na so a ce yadda gwamnoni shugaban ƙasa ya sakan musu mara suka samu kuɗaɗen da ba a taɓa samu ba, gwamnonin baya suka samu ba, ya kamata a ce a yanzu a Kano mun ga canji yadda ya kamata. Amma yanzu magana ake ta harkar wuta ta lalace. A gidana ni yanzu ba ma samun wuta ta tafi awa 2 awa 3. Me gwamnatin jihar Kano take yi ta haɗu da kamfanin wuta domin su ga cewa sun inganta mana harkar wuta? Ka gani? Magana ake ta an shiga rashin ruwa da ba taɓa shiga irinsa ba a tarihin Kano a wannan gwamnati. Magana ake ta babu wani katafaren titi ko wani manyan big project, babban aiki da aka ɗauko. Gadar da ake yi yanzu shekara 2 da wani abu gata nan ana yi har yanzu ba su kai gaci ba. Ka gani? Sai kankare kankaren titi gashi nan an bi a lokaci ɗaya an kankare mana titi. Ka gani? Duk an haɗa gosulo. Kafin zo nan Freedom Radio yanzu sai da na ci gosulo a hanya, saboda duk an bi titina an kankare lokaci ɗaya. So saboda haka faci-facin titi ba shine ci gaba ba. Ya kamata a tsaya a duba manya-manyan ayyuka da za su kawo ci gaba a jihar Kano, a duba hanyoyin da za a gina al'umma da wannan kuɗaɗe maƙudai da ake samu a jihar Kano da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sakar wa gwamnoni. To ya kamata mu gani a ƙasa kwatankwacin abin da suke samu. Amma yanzu yadda ake tafi banga ayyuka sun kai na wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba, shi kansa wanda girma sanata jagora Rabiu Musa Kwankwaso ya a baya, banga alamun an ɗau hanyar za a kama kafarsu ba. Kaga kenan maimakon a ce Kano ta ci gaba, kusan gaskiya ba ta canza zane ba. Saboda haka ina kira ga shugabancin Gwamna Abba Kabir Yusuf a mai da hankali, a yanzu ba ta ƙure musu ba, da ɗan sauran dama 'yan watanni kafin zaɓe ya zo, in Allah ya damuka da su. Saboda haka sai abin da za su iya yi wanda zai sa in ya bar kujerarsa za a samu abubuwa na tarihi da za a ce shi ma ya bar tarihi a baya.